Dare ba wani abin da ya hana su fita, da gangan ne ba su bi annabi ba sallallahu alaihi wasallama.
قيل لهم.
Aka faɗa musu kamar yadda aka faɗa ma, aka ce su ma to su je sai sanda Allah ya hukunci a cikin su.
قال: من هما؟
Yace ya ce su waye su mutum biyun?
قالوا: مرارة بن الربيع
Sai suka ce da ni Mirara tubnu Rabi'i ne, eh? Wanda yake daga Banu Amr ibn Auf, wato cikin mutan Madina. Su Banu Amr ibn Auf su ne asalin mutanen Quba. Su unguwarsu a Quba nan ne aka yi masallacin Quba. To da Hilal ibn Umayyah Waqifi.
وهلال بن أمية قال: ذكروا لي رجلين
Yace suka ambata mun mutane biyu na gari da haƙiƙa sun halarci yaƙin Badar.
قد شهدا بدرا فيهما أسوة.
Akwai koyi gare ni a cikinsu, sun isa in koyi da su.
قال: فمررت حين ذكروهما.
Yace sai na shuɗe yayin da suka ambaci wa'annan, na tafi yayin da suka ambaci wa'annan gare ni.
ونهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن كلامنا.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mutane daga sizance da mu ayyuhas salasata, mu wa'annan ukun, wato wannan irinsa ne ake ce da shi ihtisasi. Ihtisasi mansubi ne bisa ihtisasi.
من بين من تحلف عنه.
Daga sauran waɗanda ba su je yaƙin ba tare da shi, mu kaɗai mu ukun nan mu ne annabi ya ce kan wanda ya sake magana da mu. Amma duk sauran wanda ba su je yaƙin ba su an ƙyale mutane su zance da su.
قال: فاجتنبنا الناس.
Ya ce fasta na banan nasu, mutane sai suka nisance mu, ba wanda yake zuwa yi magana da mu.
أو قال: تغيروا لنا.
Ko cewa ye suka sauya mana fuska.
حتى تنكرت لي في نفسي الأرض.
Har ƙasa ta sauya gare ni a kaina. Na gani da zan fito wannan ya gaishe ni, wannan mai magana da shi, wannan mai magana da shi, amma sai in fito in ta tafiya kamar wani bakunta na je, ba inda na sani ba ne.
كما هي بالأرض التي أعرف.
Ta koma ba ƙasar da na sani ba, ba ƙasar da na sani ba.
فلبثنا على ذلك.
Muka zauna bisa wannan kwana 50 dare 50 ba wanda yake magana da mu.
فأما صاحبايا
Amma abokaina guda biyu su sai suka kaskan da kai suka yi zamansu a gida, tunda mutum ya fito kuma ba wanda zai magana da shi, me amfanin fitowarsa?
فكانا قادات
Sai suka yi zamansu a gida suna ta kuka.
يعني. وأما أنا كنت أشرف القوم
Amma ni na kasance ni ne mafi ƙuruciya a cikinsu, a cikinmu gaba ɗaya duk na fi sauran ƙuruciya, na fi su biyun ƙuruciya, na fi su ƙarfin rai.
وأبلغهم. كنت أخرج
Na kasance ina fitowa in je in halarci sallah tare da musulmi, da ni ake sallah, duk salloli da ni ake.
فأشهد الصلاة وأطوف في الأسواق.
In dinga yawo a cikin kasuwoyi, amma ba wanda zai ce min ƙala, ba wanda yake magana da ni.
ولا يكلمني أحد. وأتى
Wa'ati na kasance nakan je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in sallama gare shi alhali manzon Allah yana mazauninsa bayan ya yi sallah.
آتي رسول الله أسلم عليه وفي مجلسه بعد الصلاة. فأقول في نفسي:
In ce a raina, in ringa tunani a zuciyata.
هل حرك شفتيه؟
Yalla manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya motsa leɓensa, ya motsa bakinsa da amsa min sallamar da na masa, ko bai motsa ba. Ringa ganin kamar ya motsa, sai kuma ta zuciyar ta ce ai ko bai motsa ba, wata zuciyar sai ta ce a in ka duba ai kamar ya motsa, ai ya amsa ma sallama.
ثم أصلي قريبا منه.
Sannan in tsaya ina sallah kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallama, in ringa satar dubansa.
نظر. فإذا أقبلت على ثلاث
Idan na fuskanci sallata ba shi nake kallo ba, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ta kallo na.
وإذا التفت نحوه
Idan kuma ya zama ina duban wajensa sai ya kau da kai daga gare ni.
حتى إذا كان ذلك
Har yayin da haka ya tsawaita gare ni daga yadda musulmi gaba ɗaya suka ƙaurace min.
يقوة المسلم.
Wato da wannan hadisin aka san dan mai sallah kenan yana kallon wani abu yana sallah ba za a ce ai sallar tasa ta ɓaci ba, dan gashi shi Kabunu Malikin ya ce wani lokacin sai ya sa ya ƙura wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ido, wani lokacin kuma sai ya fuskanci sallar tasa. To
نعم، مشيت
sai na ringa tafiya,
حتى تصورت.
mashaitu sai na tafi
حتى تصورت جدارها لأبي قتادة.
har na ƙetara ba bangon katangar wato gonar Abu Qatadata, na shiga gare shi ba ta ƙofa ba ma, katangar na haura na shiga.
وهو ابن أمي وأحب الناس.
Shi ko ɗan Amina ne, shi ne mafi soyuwar mutane zuwa gare ni.
فسلمت
Ne masa sallama.
فوالله ما رد علي السلام.
Wallahi Abu Qatada ta bai amsa min sallama da ne masa ba, bai min raddin sallama ba.
قلت له: يا أبا قتادة،
Sai na ce da shi, ya Aba Qatada, in nema magiya dan Allah.
بالله أنت تعلمني أحب الله ورسوله.
Ka san cewa ni ina son Allah, ina son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai Abu Qatada ya yi shiru. Na sake maimaitawa, na sake masa magiya.
آتيته.
A Abu Qatada dai bai ce min komai ba. Sai na sake maimaitawa dai, na sake masa magiya. Sai ya ce da ni Allahu wa rasuluhu alamu, Allah da manzansa su suka sani, in kai masoyin Allah ne, in kai masoyin manzon Allah ne, to su suka sani. Ni ba zan baka shaida, ba zan ba da shaidar ka ba a yanzu. Fa farat aina da na ji wannan magana ta Abu Qatada wanda yake dan uwana ne, dan amina, abokina ne kud da kud, amma ga yanda ya faɗa game da ni sai idanuna ta zub da hawaye.
وتوليت.
Na ba da baya
تصورت الجدار.
har na je na hau kan katangar.
بينما أنا أمشي
Ga maka ne ina tafiya a kasuwar Madina,
إذا نبي
sai ga wani na baɗi
من نبت أهل الشام.
daga Nabdawa ambaɗin mutanen Sham, wato ambadu sunan wasu ƙabilu ne da suka zauna a Sham. Su ma suna da dangantaka da Larabawa amma ba Larabawa ba ne na asali.
ممن قدم بالدعاء.
Daga wanda suka kawo abinci don su siyar a Madina, yana cewa da ni,
يقول: من يزيد على كعب بن مالك؟
wane ne zai nuna min Ka'ab ibn Malik?
فطفق الناس إلي
Sai mutane suka haɗu suna nuna masa ni,
حتى جاءني.
har sai da ya zo wajena,
فدفع إلي كتابا
sai ya bani wata takarda daga sarkin Gassana.
من ملك غسان. كنت كاتبا.
Na kasance na iya rubutu.
فقرأته.
Sai na karanta wannan takardar, sai gashi an rubuta a takardar bayan abin da ya gabata,
ما بعد إنه قد بلغنا أن صاحبك وفاك،
anna sahibaka, mun samu labari cewa wanda kake bi ya yi ma yanda ba a so, ya ce a daina magana da kai.
ولم يجعلك الله بدار هوان
Allah bai sanya ka a gidan wulaƙanci ba, ai kai matsayinka ya huce wanda za a yi wa haka.
ولا مريعة.
Bai sa ka a matsayin tozarta ba.
فألحق بنا
Ka taho wajenmu ma, ka taho wajenmu ma, mu taimake ka.
واسطة. فقلت: قرأتها.
Sai na sai na ce yayin da na karanta wannan takardar ta sarkin Gassanu,
هذه أيضا من البلاء.
wannan tana cikin musiba, wannan takardar ƙari ne a cikin musibar da nake ciki.
فتيممت بها التنور.
Sai na nufi tanderu inda ake gasa gurasa da wannan takardar, na rura ta na jefa ta a ciki ta ƙone.
إذا مرت 40 من الهمس.
Har yayin da ya zama kwana 40 sun shuɗe daga kwana 50 ɗin da muka yi a cikin wannan matsayi,
واستلبس الوحي.
manzala wato ya ga jinkirin zuwan wahayi,
يا رسول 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 الله صلى الله عليه
sai ga ɗan aiken manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo mana, ya zo min, ya ce da ni, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana umarta ka cewa kai wa matarka izini ta tafi gida.
وسلم. رسول الله صلى الله عليه
To, sai na ce, in sake ta ake nufi, ko me zan aikata?
وسلم. أما أفعل؟ قال: لا،
Sai ɗan aiken ya ce ba cewa aka yi ka sake ta ba, cewa cewa dai aka yi ka nisance ta, kakka kusace ta.
تجدها فلا تقربنها. وأرسل إلى سائل إليه.
La sahibayya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika zuwa abokan nan na guda biyu wanda muke a matsayi iri ɗaya ni da su, da irin yadda ya aiko min su ma duk kowannensu an aika masa cewa ya nisanci matarsa.
قلت لامرأتي:
Nace da matata, ilhaƙi, ki tafi gidanku, tafi gidanku, ki zamo a wajensu
يا حبيبي، كوني عنده يقضي الله في هذا الأمر.
sai Allah ya yi hukunci abin da zai hukunci da shi a wannan lamari. Wato daga nan kuma aka san cewa kinaya ta saki ba a zartar da cewa saki ne, sai idan shi mijin mai faɗar ya ce ya nufi saki ne. Yasa da mutum ya ce da matarsa tafi gida ba za a ce ya sake ta ba, sai in an tambaye shi me kake nufi da cewa ta tafi gida, in ya ce a yana nufin ya sake ta, to ya zama saki, amma in ya ce ba wai yana nufin ya sake ta ba shikenan ba saki ne ba. Shi yasa wannan hadisin wato ya ƙunshi fa'idoji da yawa ta fuskar fikihu da ta fuskar adab.
Da ta fuskar sanin kai da sauransu ne. To
جاءت امرأة هلال بن أمية
sai matar Hilal ibn Umayyah ta je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta ce da shi, ya Rasulullahi, Hilal ibn Umayyah tsoho ne wanda yake ya tozarta, bai da kowa, shi ba ɗa ne da shi ƙarami wanda zai kula da shi ba, ba shi da wani ɗan uwa.
هلال بن أمية ليس له خادم.
Ba shi da wani mai masa hidima, duk lamarin sa ni ne nake tsayawa in masa.
فهل تكره أن أخدمه؟
Yanzu ba za ka ki idan na zauna don in masa hidima? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, in dai dan ki masa hidima ne ki zauna ma.
ولكن لا يقربنك.
Sai dai fa kar fa ki yadda ya kusace ki, kada ki bari ya kusace ki. To, za ƙarasa wannan magana ko?
فقالت إنه والله ما به من حركة شيء.
Sai ta ce da shi, ai wallahi shi Hilalu baya iya motsi ma zuwa komai tunda wannan lamarin ya faru gare shi, kuka kawai yake.
والله ما زال يبكي
Wallahi bai gushe ba yana ta kuka tunda abin da ya afku ya afku daga lamarinsa har zuwa yau ɗin nan.
قال لي بعض أهلي
Sai sashen iyali na suka ce da ni,
لو استأذنت رسول الله صلى الله عليه وسلم
to kai ma me zai hana ka je ka nemi izinin manzon Allah a game da matarka, ya ƙyale ta ta zauna ta ringa yi ma hidima?
فقد أذن لامرأة هلال بن أمية.
Domin ga shi ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya izini ga matar Hilal ibn Umayyah ta zauna ta ringa yi masa hidima.
فقلت لا أستأذن فيها رسول
Sai na ce da su, ba zan nemi izinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin ta ba, ba zan je wajen Annabi in ce ina neman ya min izini ko ta zauna a wajena ba.
وما يدريني ما صلى الله عليه وسلم إذا استأذنته
Me ya sanar da ni me manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai faɗa idan na nemi izinin cewa ya ƙyale matata ta zauna?
وأنا رجل شاب.
Gashi ni mutum ne saurayi, wancan ai tsoho ne.
ولبثت بذلك 10 ليال.
Sai muka na zauna bayan wannan darare 10,
فكمل لنا 50 ليلة
sai kwana dare 50 suka cika gare mu.
من حين نهي عن كلامنا.
Tun daga sanda aka ce kan wanda ya sake magana da mu.
ثم صليت صلاة الفجر.
To ko a kwana nan ɗin sun masallaitu ɗin ko sai a ƙarasa hadisin gobe. Insha Allah ta'ala. To Bismillahir rahmanir rahim.
ثم صليت صلاة الفجر
Kabunu Malikin ya ce sannan ne sallah asubahi
50 ليلة.
yinin safiyar dare 50
بعد بيت من بيوتنا.
na yi sallar to ala zahari baitin bisa kan rufin wani ɗaki
من بيوتنا.
daga ɗakunanmu.
فبينا أنا جالس على الحال التي ذكر الله تعالى
Sun ga maka ni ina zaune alal halatin lati zakar Allah bisa halin da Allah ya ambata, wato ala salasatin lazina kullifu hatta idza raqat alaihim al-ardu bima rahabat wa raqat alaihim anfusuhum wa zannu alla malja'a min Allah illa ilayhi. To ina wannan halin cewa raqat alayya al-ardu bima rahabat, kasa ta yi kunci gare ni duk da yalwata, na ganin duniyar kanta ta zama ta yi kunci gare ni, zuciyata ta yi kunci gare ni. To a sannan fa
علي نفسي
haƙiƙa raina ta yi kunci gare ni,
وضاقت علي الأرض
ƙasa ta yi kunci gare ni duk da yalwata.
صوت خارج
Sai na ji muryar mai kira
على شيء
ya hau kan dutsen Sal'u yana cewa da maɗaukakin muryarsa, ya Ka'ab na Malikin, kai albishir.
يا كعب بن مالك. فقررت ساجدا.
Sai na silmiya ina mai sujjada ga Ubangiji subhanahu wata'ala. Wato da wannan aka san mashru'iyyancin sujudu shukuri, cewa idan bawa wani abu mai kyau ya faru gare shi ya sujjada. To mafi yawan malamai sun tafi akan mashru'iyyancinsa, amma Imamu Malik radiyallahu ta'ala anhu ya ce ba mashru'i ba ne. Aka kawo masa kamar wannan hadisin sai ya ce to ai wannan hadisi ne wanda yake amalu aiki bai karfafe shi ba. Ya ce ai daga bayan nan an kawo wa Sayyidina Abubakar labarin an ci ƙasashe da yawa, amma bai yi sujjada ba. An kawo wa Sayyidina Umar labarin an ci ƙasashe da yawa, Musulmi sun yi nasara, amma bai wannan sujjadar ba. Bai yi sujjadar ba, ya ce ashe amalu bai karfafe shi ba kenan. To
وعرفت أنه قد جاء فرج.
na san cewa lalle yayewa ta zo daga Allah.
فآذن رسول الله صلى الله عليه وسلم الناس بتوبة الله عز وجل علينا.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanar da mutane cewa Allah ya karɓi tubanmu, ya karɓi mana ya karɓi tuban da muka yi.
ثم صلى صلاة الفجر.
Yayin da ya sallah sallar asubahi,
فذهب الناس يبشروننا.
sai mutane suka taho don su yi mana albishir da haka.
فذهب قبل صاحبي يبشرون.
Wasu masu yin albishir suka tafi wajen abokaina guda biyu, wato wanda irin abin da ya same ni ya same su.
ورفع رجل إلي فرسا.
Sai wani mutum ya su kwano doki zuwa gare ni,
وسعى سائل من أسلم.
wani kuma mai ƙoƙari daga Banu Aslama shi kuma ya tafiya daura da ni, ya je ya hau kan dutsen, wato don ya ƙoƙari ya zamo shi ne na fara jin maganarsa, ya zamo shi ne ya fara min albishir.
وأبقى على الجبل. وكان الصوت أسرع من الفرس.
Sai ya zamo wannan muryar tasa shi da ya hau dutsen ya kira, sai ya zamo ta fi sauri daga dokin. Sai da na fara jin kiran nasa kafin shi na kan dokin ya zo.
فلما جاءني الذي سمعت صوته
Yayin da wannan da na ji muryar tasa a kan dutse ya zo min, ya nemi albishir,
له ثوبي
sai na cire tufafina guda biyu na bashi kyauta,
فكسوتهما إياه
na tufatar da su gare shi, saboda wannan albishir ɗin da ya min.
والله ما أملك غيرهما يومئذ.
Ka'ab ibn Malik ya ce wallahi su ne kawai na mallaka a wannan lokacin.
واستعرت ثوبين
Sai na aika na aro tufafi guda biyu, na sawa wa'annan tufafin da na ara,
فيهما. وانطلقت أتأمم رسول الله صلى الله عليه
na taho ina nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
وسلم الناس
Mutane suna ta tare na akan hanya, suna min munna da cewa Allah ya karɓi tubana.
ويقولون لي.
Wato da can zamanin sabon annabi da zamanin tabi'ai da duk mutanen kirki, matsayin mutum na addini shine matsayin a yi masa farin ciki ko a yi masa baƙin ciki. Shi yasa wanda duk ya samu matsayi a addini, wani abu na addini, sai ya zamo mutane suna nuna girmamawa, suna masa munna da haka. Wanda kuma duk ya sakaci akan wani abu na addini, aka ga sakaci ɗan kaɗan ya afu gare shi akan wani lamari na addini, shi kuma sai ya zamo kamar ta'aziyya ake masa domin ya yi rashi babba. Yanda aka ce a sannan idan mutum sallah ɗaya ta fufice masa a masallaci, mutane ne za su taru suna ta masa ta'aziyya kamar ya rasa ɗa ne ko wani abu. Saboda su a sannan ganin ɗaukakar a wajensu a cikin bin Allah ne. A cikin bin Allah ne, wanda duk ya rasa bin Allah ya yi asarar rayuwa, wanda yake ya samu bin Allah ko ya samu rayuwa, ya mori rayuwarsa. Ba yanzu da ya zamo rasa duniya shine rashi ba. Yanzu an mai da rasa duniya shine rashi. Amma dan bawa ya rasa lahira, ya rasa lahira, ba za a damu ba. Ba za a damu ba, balle har shi ya san matsayin ma da ya shiga ciki.
ويقولون
Suna cewa da ni,
توبة الله عليك.
lalle tubar da Allah ya karɓa gare ka ta faranta ma rai, wannan ya faranta ma rai.
فدخلت المسجد
Har na shigo masallaci,
إلى رسول الله صلى الله عليه
wato Ka'ab Malik ya ce ina ta tahowa dai mutane suna ta tara ta haka. An na zo na shigo masallaci sai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana zaune ga mutane a kewaye da shi.
وسلم. قام طلحة بن عبيد الله
Sai Dalhatu ibn Ubaidillahi Allah da gare shi ya miƙe zuwa gare ni yana gaggawa har sai da ya zo ya ga musafaha da ni, ya yi min munna.
فصافحني. والله ما قام
Wato wannan Dalhatu ibn Ubaidillahi yana cikin mutum 10 da aka yi wa albishir da aljanna. To shi wato sai ya zama ya fi munna da wannan abin da ya faru ga Ka'ab ibn Malik. To
والله ما قام رجل من المهاجرين غيره.
Ka'ab ibn Malik ya ce wallahi ba wani mutum a cikin muhajirai da ya tashi ya zo ya tare ni sai shi, sai Dalhatu ibn Ubaidillahi.
وكان كعب لا ينساها لطلحة.
Tun daga sannan Ka'ab ibn Malik ya zama baya mance wannan abin da Dalhatu ya yi masa.
قال كعب: فلما سلمت على رسول
Ka'ab ya ce yayin da naje ne sallama ga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai manzo Allah ya ce
هو يشرق وجهه من السرور.
alhali fuskarsa tana walƙiya saboda farin ciki, saboda munna.
بخير يوم مر عليك.
Ya Ka'abu, kai farin ciki da fiyayyen yini da ya same ka tun sanda aka haife ka, tun sanda aka haife ka ba rana da tafi girma gare ka kamar wannan, wadda Allah ya saukar da aya cewa da kai da mutanenka guda biyu ko uku Allah ya karɓi tubanku. Sun mata ba alaihim liya tubu.
قلت: أأتيت بك يا رسول الله؟
Yace da shi, wannan daga gare ka ne amin indillahi, wato kai ne ka ba da labari da cewa mu ka an karɓi tubanmu, ko Allah ne ya saukar da ayoyi ma gare ka wanda za a karanta?
قال: لا.
Sai manzo Allah ce ba daga gare ni ba ne, daga wajen Allah ne, Qur'ani ne aka sauka game da ku.
وكان رسول الله صلى الله عليه
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan yana cikin farin ciki sai fuskarsa ta ringa haske,
وسلم كأن وجهه إلى قمر.
sai ya zama fuskarsa ta zama kamar yankin wata, kamar yankin wata ne.
وكنا نعرف ذلك منه.
Mun kasance muna gane wannan daga gare shi, duk sanda aka faranta masa rai sai ya zama fuskarsa haske take kamar wata.
فلما جلست بين يديه
Yayin da na zauna a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama nace ya Rasulallahi,
يا رسول الله، توبتي أن أخلع من مالي صدقة
in cire kaina in fita daga dukiyata don yin sadaka ga Allah, to yana daga cikar tubana. Sadaka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
قال
Ashe wannan hadisi na Ka'abunu Malikin ya nunar da mu dan ka ba da sadaka dan annabi ba a ce ka yi laifi ba. Dan akwai wa'yansu masu ƙaramar fahimta da suke cewa to in za ka bayar ka bayar dan Allah. To wanda ya bayar dan annabi dan waye bayar? Wane ne ya zaɓi annabi? Waye ya bayar wa annabi matsayin da yake kai? Allah subhanahu wa ta'ala. Dan ka ce ka bayar dan annabi, ai ga shi Ka'abunu Malik ce waye in fita daga dukiya ta sadaka ga Allah, sadaka ga manzon Allah. Na yi sadaka dan Allah, na yi sadaka dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To
رسول الله صلى الله عليه وسلم: أمسك عليك بار مالك،
sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a kakkace baki ɗayan dukiyar za ka ɗauka ka bayar sadaka, ka ba da sadakar wani dai wani kuma ka riƙe.
هو خير لك.
Haka ya fi ma alheri.
قلت: إني أمسك فهدي الذي بخيبر.
Na ce to shi kenan, tun da ka faɗa haka ya Rasulallahi, zan riƙe rabona da aka bani a Haibara. Na ce kuma ya Rasulallahi,
إن الله تعالى إنما أنجاني بالصدق.
da haƙiƙa Ubangiji subhanahu wata'ala ya tserar da ni ne saboda na yi gaskiya.
إن من توبتي ألا أحدث إلا صدقا ما بقيت.
Cewa ba zan faɗi wata magana ba sai wadda take gaskiya iyaka rayuwata, to yana daga cikar tubana. Tun daga yau na yi alkawari ni dai kan ba zan sake faɗan maganar da ban tabbatar da gaskiyarta ba.
فوالله ما علمت أحدا من المسلمين أبلاه الله تعالى في صدق الحديث منذ ذكرت ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم
Wallahi ban san ɗaya ba a cikin musulmi da Ubangiji subhanahu wata'ala ya jarraba shi a cikin gaskiyar magana tun da na faɗa haka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama
ما أبلاني الله تعالى
fiye da abin da Allah ya jarraba ni da shi. Tun da na faɗi wannan maganar a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ban sake nufin in faɗi wata magana da ba gaskiya ba. Sai zama duk abin da zan faɗa sai na tabbatar cewa lalle gaskiya ne.
والله ما تأملت كذبة
Wallahi ban nufin ƙarya ba tun da na faɗi wannan, ban ganganta ƙarya ba tun da na faɗi haka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama haƙi zuwa yau ɗin nan sanda yake faɗar hadisin.
قلت ذلك، وإني لا أرجو أن يحفظني الله تعالى فيما بقي.
Yace haƙiƙa ni ina ƙaunar Allah ya kiyaye ni daga faɗan ƙaryar a cikin abin da ya saura daga rayuwata.
قال
Wato wannan ya nuna matsayi na imani kenan, shi mumuni duk aikinsa baya fawwarawa ga kansa, duba yake cewa aiki kyakkyawa daga Allah ne, horewa ce daga Allah subhanahu wataala. In bawa aka ƙyale shi ga kansa ai ba abin da zai ba abin da zai iya wa kansa, ba zai aikin kirki ba. Ba zai aikin kirki ba in aka ƙyale shi ga kansa. Shi yasa koyaushe sai dai tawfiqullahi gam da katarna daga Ubangiji subhanahu wataala.
قال فأنزل الله تعالى
Yace wato kuma abin da yanzu so da yawa muke sakaci a kai kenan. Yanzu mutum in ya tashi masalan da safe, yanda zai ta roƙon Allah, Allah ya buɗe masa abin da ya shafi rayuwarsa ta duniya, Baya tsayawa ya nomi tawfiki akan abin da yake na ayyukan bi, cewa Allah ya kiyaye shi, Allah ya masa gamda katar duk aiki na alheri ya zo da shi, duk aiki wanda yake mummuna ya guje shi. To ba a tsayawa irin wannan, an fi damuwa da cewa ya za a yi rayuwa ne, ya za a samu wani abin da ake so na rayuwa, amma wannan duban wannan ba kasafai ake ba, wanda magabata wannan ɗin ne suke ɗauka ma su riƙe. Ita maganar rayuwar ƙyale ta suke tunda wannan Allah ya lamince, ita ta rayuwa Allah ya lamince, amma wannan ne aka ce kai iyaka iyawarka akai. Da yasa wannan ne suke sawa a gaba su fuskanci Allah cewa Allah ya kiyaye su, Allah ya musu tawfiki a cikin ayyukan bi.
قال فأنزل الله تعالى: لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة.
Yace min ba'di ma kada yazigu qulubu fariqin minhum. Haƙiƙa Ubangiji subhanahu wata'ala ya karɓi tuba daga Annabi sallallahu alaihi wasallama da waɗanda suke muhajirai da waɗanda suke mutanen Madina, waɗanda suka bi manzo sallallahu alaihi wasallama a wakacin tsanani, suka bi shi tafiya mai nisa da da yawa a cikin su ma ba su taɓa kamata ba har zuwa Tabuka.
بلغ
Har ya kai innahu bihim ra'ufur rahim. Haƙiƙa Ubangiji subhanahu wataala mai jin kai ne mai tausasawa ga waɗanda suke mummune. Aka fara faɗar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai dai Abul Abbas al-Mursi yake cewa mutanen nan da aka karɓi tubansu da cewa aka kai tsaye sunansu aka fara kawowa, ba kawo na annabi ba, ba kawo na muhajirai ba, ba kawo na sauran mutan Madina ba, da sai zuciyarsu ta kusa ta kece saboda tsoro cewa an ce sun yi laifi amma an karɓi tubansu. Dan wanda yake na kirki koyaushe baya son ma a ce ya yi laifi ko da an ce an yafe masa. To amma shi yasa aka fara shimfiɗawa dan rahamar Allah sai da aka faɗa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da laifi ne? A'a, bai da laifi. Amma abin da yasa su ake tausasawa. Muhajirai suna da laifi ne? Ba su da laifi. Ansaru waɗanda suka ba Annabi sallallahu alaihi wasallam yaƙin Tabuka suna da laifi? Ba su da laifi. Amma duk aka fara kawo su dan su waɗannan mutum ukun a tausasa musu.
وعلى الثلاثة الذين خلفوا عليهم والأرض بما رحبت.
Aka karɓi aka karɓi tuban waɗannan mutum uku wanda su aka jinkirta karɓar tubansu ba a yi magana a kansu ba. Har yayin da ƙasa ta yi ƙunci gare su tare da yalwata. Waraƙar alaihim anfusuhum, rawukan su ta yi kunci gare su, zannu Allah malja min Allah illa ilaihi, suka sakankance cewa ba mafakewa daga Allah sai ko komawa ga Allah, ba matsera daga azabar Allah sai ko komawa ga Allah subhanahu wata'ala.
بلغ اتقوا الله وكونوا مع.
Sannan har ya kai dai faɗinsa ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqina, ya ku wa'anda yake mummune ku ji tsoron Allah, duk abin da za ku yi ku zamo tare da masu gaskiya. Shi yasa inda sufaye suke faɗa as-sidqu huwa awwalu qadamin yara'uhu al-muridu ala tariqi suluki. Su gaskiya ita ce farkon kadami da bawa zai ɗora bisa tafarkin suluki ga Allah subhanahu wata'ala, wanda duk bai fantu da sidqu ba da gaskiya ba to ba inda za shi. Dole sai bawa ya fantu da gaskiya, sai ya fantu da gaskiya shi kansa tsakanin kansa da kansa. Kai yana cewa shi mumuni ne, shi musulmi ne, yana ayyuka ba na musulunci ba, ba na imanin ba, kaga bai gaskata ba kenan, bai gaskata ba kenan. To ya tsaya ya gaskiya, shine farkon kadami tukun, wannan ya nuna cewa ya kama hanyar saduwa da Allah. To Kabu ya ce
قال كعب: ما أنعم الله علي من نعمة قط
wallahi Ubangiji bai ni'ima ba gare ni daga wata ni'ima da ɗai
هداني الله
bayan da Ubangiji ya shirye ni zuwa musulunci wadda yake tafi girma ni a kaina a wajena
في نفسي في رسول الله صلى الله عليه وسلم
daga yanda na faɗi gaskiya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba wani abin da nake munna da shi, ba munnar da nake da cewa na shiga musulunci fiye da munnar da nake da cewa na faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallama maganar da take gaskiya. Ban yi wata ƙarya ba don in samu hanzari wajen Annabi, a'a, na tsaya na faɗa masa gaskiya.
ألا أكون كذبته
Cewa ban masa ƙarya ba, cewa ban faɗa masa maganar da ba haka take ba.
فأهلك كما هلك.
Ya zamo na halaka kamar yadda wa'yansu suka halaka.
الله تعالى قال:
Hakika Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗa a haƙƙin wa'yansu ga wanda suka faɗi ƙarya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya faɗa mafi munin abin da ya faɗa ga wani.
الذين كذبوا كان لأحد. قال الله:
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗa a haƙƙinsu
إذا إليه لتعرضوا عنهم.
Munafukan nan za su yi ta rantsa-rantsi da Allah gare ku lokacin da kuka dawo zuwa gare su daga yaƙin Tabuka. Ba komai yasa suke wannan rantsa-rantsan ba, wai dan ku ƙyale su, dan ku ƙyale su kar ku ce sun yi laifi. Shi yasa suka zo suke ta ƙarya suna faɗa hanzarin da ba gaskiya ba kuma su yi rantsuwa a kai. Fa'ariru anhu, ku ƙyale su ɗin domin su kam dauɗa ne, najasa ne, ƙazanta ne, wa ma'awahum ƙarshen su kuma makomasu ta jahannam
بما يكسبون.
sakamakon abin da suka aikata. Wayanda suka yi ƙaryar ga abin da aka faɗa a haƙƙinsu.
يحلفون لكم لترضوا عنهم.
Ya halifuna la za su yi ta rantsa-rantsa gare ku wai ba don komai ba don ku yadda da su.
ترضوا عنهم.
To ko da ma a ce ku za ku yadda da su, ai Allah subhanahu wataala baya yadda da mutanen da suke kangararru. Su kan kangararru ne, ba wani hanzari da za su kawo Allah ya saurare su. Shi yasa me amfanin su ce wai ku za su ta kawo muku hanzari ko za su na ta rantsa-rantsa don su yaudare ku, don ka yaudari bayan Allah za ka yaudari Allah ne?
قال كعب: ما خلفنا أيها الثلاثة
Kabu ya ce, an ban mu mu ukun nan
عن أمر أولئك
daga lamarin wa'annan, mu ba a sa mu a cikin munafukan nan ba, ba a sa mu a cikin lamarin su ba.
الذين قبل منهم
Wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓi
حين حلفوا له
yanda suka rantse masa ya karɓi hanzarin su, ya yi musu cafa, ya nema musu gafara.
قال
Akwai wa'yansu wanda su ma ba munafukan ba ne ma, amma da suka kawo hanzari annabi sallallahu alaihi wasallam tunda shi ra'ufu rahimun ne bil mu'minina sai ya karɓi hanzarin nasu, sai ya karɓi hanzarin nasu. To shine wato musu wa'annan tunda annabi ya nema musu gafara shikenan an yafe musu da sababin neman gafarar annabi gare su. Da sababin neman gafarar annabi gare su. Akwai wa'ansu wanda su ba munafuncin ba ne yasa ba su je yaƙin ba. Wato kasala ce ta ɗan adam tana su fita yaƙin Tabuka. To irin wannan da annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo suka je suna kawo hanzari, annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓa daga gare su ya nema musu gafara, to su an karɓa daga gare su. Su an karɓi wannan istighfarin da annabi ya musu.
ورجع رسول الله صلى الله عليه وسلم أمرنا.
Shi yasa malamai suka ce ashe annabi sallallahu alaihi wasallama matsayinsa ya kai cewa idan ma an wa Allah laifi ya ce ya nemi Allah ya gafarta wa mai laifin nan ya zamo Allah ya gafarta. Ya wato kamar an ba shi matsayin wato ba da gafaran ma kenan. Allah subhanahu wata'ala shine gafurur rahim, amma shi annabi sallallahu alaihi wasallama kamar an ba shi matsayi cewa da yayi istighfari ga bawa ya zamo an gafarta masa din. To
ورجع رسول الله صلى الله عليه وسلم أمرنا.
manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya jinkirta lamarin mu
ذكر الله تعالى فيه بذلك.
sai da Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi hukunci a cikin lamarin namu da abin da aka ambata.
الله تعالى
Ubangiji tabaraka wata'ala ya ce,
الذين خلفوا.
wa ala salasati allazina hullifu, Ubangiji ya tuba ga mutum uku wanda aka jinkirta magana a kansu.
ليس الذي ذكر مما خلفنا تهلكنا عن الغزو.
Ba cewa ba mu je yaƙi ne ake nufi da hullifu ɗin ba. Da aka ce hullifu ba wai ana nufin cewa waɗanda ba su je yaƙi ba, a'a, waɗanda maganar su da a baya duk ba a kawo ta ba, sai yanzu ne aka kawo maganar su.
وإنما هو تهليكه إيانا.
Zahir dai abin da ake nufi shine an ƙyale maganar mu, ce ƙyalewar maganar mu da
وإرجاؤه أمرنا.
da jinkirtawar lamarin mu daga waɗanda suka rantse gare shi, wanda suka kawo masa hanzari, su tun farko aka karɓi maganarsu, aka gama da lamarinsu. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya karɓa daga gare su,
فقبل منه.
ya karɓa daga gare shi. To wannan hadisi Buhari da Muslim sun ruwaito shi. Hadisi ne wanda yake ya tarar da lamura masu girma. Ya tarar da lamura masu girma da mu'ujizozi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da kwaɗayin sahabbai akan bin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da kuma waɗansu hukunce-hukunce na tashari'i. Yanda malamai suke faɗa a wannan hadisin za a iya fidda hukunce-hukunce daban wajen 40 da wani abu daban-daban, to amma kuma saboda kuncin wakacin shi yasa sai dai iyaka yanda muka ji. Allah ya amfane mu, Allah ya tabbatar da mu bisa gaskiya, Allah ya ba mu gaskiya, Allah ya sa duk al'amarin mu ya zamo da gaskiya zani.
Allah mai da mu zuwa gare shi muna masu gaskiya. Dan albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam.
وفي رواية
A wata ruwaya cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama
خرج في غزوة تبوك
ya fita a yaƙin Tabuka ranar Alhamis, ranar Alhamis ya fita.
يوم الخميس، كان يحب أن يخرج يوم الخميس.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana son in zai tafiya ya fita ranar Alhamis, yana son tafiya a ranar Alhamis fiye da sauran ranaku.
وفي رواية كان لا يخرج من سفر
A wata ruwaya Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam al'adarsa baya dawowa daga tafiya ya shigo gida sai daidai lokacin hantsi. Ko da ya iso gari, ya iso Madina da daddare, sai ya kwana a wajiyar Madina. Sai gari ya waye ya ƙaraso cikin Madina. Kuma in ya shiga sai ya fara shiga masallaci. In ya shigo Madina baya fara shiga gidansa sai ya je masallaci ya yi sallah raka'a biyu, sannan ya zauna mutane su zo su gaishe shi.
فإذا قدم بدأ بالمسجد
Idan ya zo cikin Madina sai ya fara shiga masallaci ya sallah raka'a biyu a ciki, sannan ya zauna a cikinsa, sannan ya zauna a cikinsa.
فصلى فيه ركعة ثم جلس فيه.
Kaga wannan duk ladubba ne wanda idan mutum ya ɗauka ya koyi da su sai ya zama abu mai kyau gare shi. Mutumin da ya tafiya Allah ya hore masa ya je lafiya ya dawo lafiya, to in ya zo gida kafin ya shiga gida menene ake ciki ya fara ba da haƙƙin Allah subhanahu wataala, gode wa Allah bisa abin da ya hore masa, bisa abin da ya hore masa, ya nemi masallacin unguwarsu ya shiga ya fara sallah, ya fara yin sallah raka'a biyu, ya yi koyi da Annabi kenan sallallahu alaihi wasallama, sannan ya shiga gida. Sannan ya shiga gida. Amma so da yawa inda muke yi munna da cewa bawa ya dawo gidan sai ya zamo ya manta da wannan ma. Amma duk sanda aka yi ma ni'ima ai ka dubi mai ni'ima. Waye ya sa ka dawo gida lafiya? Allah subhanahu wataala, ka fara gode masa akan wannan ni'imar, shine haƙƙin bawa. Kada ya bari ni'ima ya zamo ta tsone masa ido bai dubi waye masa ni'imar ba. To alhamdulillah, Allah ya ba mu koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya dora karayan mu. Allah ya gafara ga magabatan mu. Allah ya saka musu da alheri. Kuma Allah ya maimaita mana irin wannan mazaunin. Allah ya maimaita irin wannan mazaunin. Allah ya tsawaita ranmu a cikin binsa. Allah ya tsawaita ranmu a cikin binsa. Yan uwa masu halartowa Allah ya saka da alheri. Masu kwamiti da ƙoƙarin da suke yi akan raya wannan makaranta Allah ya saka musu da alheri. Allah ya ƙarfafa zukatanmu akan ayyuka na alheri. Allah ya ba mu ikon cimma muradinmu na alheri. Dan albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka wa magabatanmu da alheri. Allah ya gafara gare su. Allah ya gafara gare su. Allah ya jaddada rahama a gare su dan albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sanya mu mu zama muna cikin waɗanda yake abeban yantawa a wannan watan. Allah ya sanya mu muna cikin yantattu a wannan watan dan albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah ya yi duk wani kunci daga gare mu. Allah ya sanya mu a cikin lamanarsa. Allah ya dawwamar da suturarsa gare mu duniya da lahira. Allah ya dawwamar da suturarsa gare mu. Allah ya kyautata ƙarshen mu. Allah ya riko da hannayen yaran mu masu tashi dan albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kiyaye su. Allah ya kiyaye mu gaba ɗaya dan albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kiyaye musulunci, Allah ya taimaki musulunci dan albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, inda dai aka faɗa a farkon sanda za a fara littafin nan, insha Allah ta'ala akwai daman mazauni na hadisi in Allah da a hankali wanda za mu fara shi, wanda zai zamo daman akan littattafan nan na hadisi ne, amma abin da ake ta tunani a kai shine ya kamata a cikin mabadi'u ɗin ya zamo an kai wani matsayi kafin a ce an fara. Saboda in an faɗi hadisi ba wai ai karatun da gaggawa ba, a tsaya a bincika menene hadisin ya ƙunsa ta fannoni daban-daban. To idan ya zamo masalan hadisi za a faɗe shi kankanin abu a cikinsa ma ba a gama fahimta ba, ko ba a mallaki me za a fahimta ɗin ba, kaga ba za a kai ga fahimtar babba ba. Ya zama za a faɗa hadisi amma a fidda nahawunsa zai gagara, balle a zo ta kan fidda balaga, balle a zo dubansa ta fuskar usulul fiqhi wanda ta nan ne za a kai ga duban wa'anne matsaloli ne ya kunsa ta fuskar fiqhu. To ai zai zamo kenan sai dai a zo ana ta yi kawai ana ja a faɗa abin da aka so kawai a wajen. Wanda manufa shine insha Allah ta'ala in an fara irin wannan mazaunin ya zamo an riga an yi guziri da irin wa'annan. An yi guziri da irin wannan. Misali aka ja hadisin innamal a'malu binniyati, me ya kunsa Matsaloli ta fuskar usulul fiqh, wani matsaloli ne ƙarƙashin sa da sauran irin wannan. Sannan ta fuskar fiqh matsaloli nawa ne suke fita ƙarƙashin sa, da bambancin da ke tsaka a wajen fahimta tsakanin malamai wajen niyya mashigarta da sauransu. To a tsaya a duba duk irin wannan inda ita niyya tana shiga a gurare da yawa ta fuskar ibada, ta fuskar mu'amala. Me yasa wani wajen a fuskar mu'amala aka ce ba a kula da niyya, kamar a masabar mu ko akwai gurare da yawa inda aka ce niyya ita ce abar duba ko akwai inda a niyya ma take ta hasisin magana, wa hassasat niyyatul halifi a muhtasar ko wa hassasat niyyatul halifi. Akwai inda kuma ita niyyar sansan aka ce ma a ture ta waje ɗaya, kamar a babun saki ai akwai wayansu guraren da yawa aka ce a ture niyyar ma waje ɗaya ko da walau na da amrata fa ajabatu Hafsatu fa qala anti dalikun dalukata dalakata ko dalukata duk sun saku ko a nan kaga an ture niyyar ne ma gaba ɗaya. To duk irin wannan ai ya kamata in an zo karatun irin kamar wannan hadisin tunda dai akan niyya ne a tsaya duk a duba irin wannan ɗin don a san makomar kowane ƙauli da hujja a kansa. To insha Allah ta'ala dai a hankali a hankali in Allah ya yadda akwai sanda za mu kai ga haka ɗin. Allah ya taimake mu, Allah ya taimake mu, Allah ya saka wa masu halarta da alheri, Allah ya maimaita mana irin wannan matsayin, Allah ya ƙara haɗa kawunan mu akan binsa, Allah ya ƙara haɗa kanmu akan binsa. Alhamdulillah. Rahim.
عن أبي زيد
An karbo daga Abu Nujaidin.
بالنور
Ana faɗa Nujaidin ɗin da ramman nuni, nu
وفتح الجيم.
da fatar jemi Nujai
عمران بن حسين.
shine Imran ibn Husainin. Abu Nujaidin ɗin alkunyarsa ce. Sunansa Imranu kuma mahaifinsa Husainu da Sadi.
الخزاعي.
Ibn Huza'i.
رضي الله
Allah dagare shi.
عنهما.
Radiyallahu anhu ma Allah ya dagare su, mahaifin nasa ma sahabi ne.
أن امرأة من جهينة
Cewa wata mace daga Banu Juhaina ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama
رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى من الزنا.
alhali ta yi ciki daga zina.
قالت:
Ta ce da shi, ya Rasulallahi,
أصبت حدا.
na aikata abin da zai wajabta a yi min haddi, na aikata abin da zai sa a yi min haddi, shi yasa abin da nake so ka tsaye da haddin a kaina.
فأقيم علي. فدعا نبي الله صلى الله عليه وسلم وليها.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika aka kirawo waliyinta, ya ce da waliyin nata, ka je ka kyautata gare ta, ka kula da ita, idan ta haife cikinta, ka kawo ka zo min da ita.
قال: إليها. فإذا ورعت فأتني. ففعل.
Sai waliyin nata ya aikata yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa masa.
أمر بها نبي الله صلى
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni da ita wannan matar,
الله عليها ثيابها.
aka ɗaura tufafinta gare ta.
ثم أمر بها.
Sannan manzon Allah ya umarni da ita, aka jefe ta.
وصلى عليها.
Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sallah akan ya mata sallah.
قال له عمر:
Sai Sayyidina Umar ya ce da shi, a tusalli alaiha, yanzu ka yi mata sallah, kai wa wannan mace sallah,
صلى عليها. عليها. وقد زنت.
alhali ta yi zina.
قال:
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da Sayyidina Umar, ai ita ko da yake ta yi zina amma ta tuba tuba da
تابت قسمت بين من أهل المدينة
da a ce za a raba wannan tubar da ta yi tsakanin mutum 70 daga mutan Madina, da tuban ta yalwace su.
لوسعتهم.
Kyan sabai makin da a ce za a raba tsakanin da ta yalwace su. To,
هل وجدت أفضل من أن جادت عز وجل؟
bi nafsiha, yanzu ka samu wani abu da za ta yi wanda yake fiye da a ce ta ba da kanta dan Allah azza wa jalla.
رواه مسلم.
Muslim ya ruwaito wannan hadisin. Daga nan ne malamai suka ce duk wanda ya aikata aikin da yake sabauta a tsaye da haddi a kansa, Don aka tsaye da haddin a kansa, wato wannan haddin da aka tsaye masa zai zamo sababin an kankare masa laifin da ya aikata. Ya zama an kankare masa wannan laifin kenan da ya aikata. To,
ابن عباس
wannan hadisi Muslim ne ya ruwaito shi, an karɓo daga Abdullahi ibn Abbasin da Anas ibn Malik.
وأنس بن مالك
Allah dagare su cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce
أن رسول الله لو أن لابن آدم واديا من ذهب
da a ce mutum yana da fili fetal cike da zinari,
وأحب أن يكون له واديان
da sai ya so a ce fili biyu ne ma da shi na zinarin. Zai zama guda ɗaya kuma ya kasa isassa, sai ta tunanin to ina zai samu ƙari kuma a ce biyu ne. To,
ولم يملأ فاه إلا التراب.
shi mutum ba abin da zai cika bakinsa sai dai turɓaya. Sai dai turɓaya, amma duk yawan abin da ya samu na duniya cewa zai bai ishe shi ba. Cewa zai bai ishe shi ba sai dai an kai shi kabari kuma turɓaya ta cika bakin nasa sannan ne zai wadatu daga duniya.
ويتوب الله على من
Ubangiji subhanahu wata'ala yana karɓar tuban duk wanda ya tuba. Wannan shine mahallin shahidi. Wannan cewa ya tubullahu ala man taba shine dalilin da shi Nawawi ya kawo hadisin a nan. Na nuna cewa duk wanda ya tuba dai Allah zai karɓi tubansa. Akwai sabanin fahimta tsakanin malamai. Akwai wanda suka ce duk wanda yake ya aikata zunubi ya tuba to yanke Allah ya karɓi tubansa. Akwai wasu da suka ce a'a, ba za a ce an yi yanke cewa Allah ya karɓi tubansa ba, sai dai ana kyautata zaton cewa Allah ya karɓi tuban nasa. Allah ya karɓi tuban nasa, amma ba a ce za a yi yanke.